Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Alƙawari Bayan Rai kashi na 28 wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Hanif. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin, sun danna mana subscribe, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan shirin da muka ɗora muku. Mun gode. Lokacin da Affan ya bi ta har ta kai gate cikin sassarfa ya cin mata tare da riƙo ta ƙanƙam don idonta ya rufe, hugging nata ya ganin kamar ba ta hayyacinta don ya san abin da take buƙata kenan. Sai da ya ji ta daina shekar ya janye ta tare da buɗe mata ƙofar baya ya kwantar da ita. Sannan ya zagaya mazaunin direba ya ja suka bar gidan. Har suka je gida ba wanda ya magana, sai da ya gama daidaita fakin sannan ya zagaya ɓangarenta. Ya fito da ita kamar wata ‘yar bebi ya sa ƙafa ya rufe motar suka haura balcony. A saman kujera ya sauke ta ya tsuguna yana zare mata takalmin ƙafarta. I'm so sorry ya furta lokaci da ya gama cire mata takalmin. Murmushin yaƙe ta yi ganin damuwa ƙarara a fuskar shi. Hannu ta miƙa mishi ya taso daga tsugunan da yake tare da yin masauki a gefenta. Hannunsa ta riƙo cikin nata tana murmushi, murmushin ya yi shi ma ya ce, "Ki haƙuri." Kafin ya ƙarasa ta yi mai alama da ya shiru ta katse shi ta hanyar ɗora hannunta akan bakin shi. "Babu komai Daddy, ai mahaifina ne ni ma. Dan na yi laifi ya yi min faɗa, babu wani abu." Nan ya tsaya yana duban ta ba ko ƙiftawa, kar da ya ce har ta manta da cin fuskar da Daddy ya mata. Hakan ba zai yiwu ba. Kawai dai so take ta shashantar da maganar ya ba wa kansa amsa. Miƙewa ta yi ya bi ta da kallo har ta shige bedroom ɗin. Ta haɗe da rufo ƙofar. Miƙewa ya zai bi bayan ta sai kuma wayarsa ta fara ringing. My everything sunan da ya yi ma Mommy Seven kenan. Ɗagawa ya tare da yin sata handsfree. "Afan, kana ji na ko?" ta faɗa bayan ya amsa sallamarta. "Kuna ina?" "Mun dawo gida Mommy." "Okay, ina Aman ɗin? Babu matsala dai ko?" "Eh Mommy, ina so ne mata bayani ne kawai. Ta ce ai ba komai." Jinjina kai Mommy ta yi tana jin san Aman har ranta. "Shikenan, Allah ya muku albarka, ka shawo kan matarka. Zan san yadda zan shawo kan Daddy duk da sam bana goyon bayan shi, amma dole a bashi girman shi a matsayinsa na shugaba." "Shikenan Mommy, na gode, Allah ya ƙara girma." Katse kiran yayi yana shafa fuskar shi, gyara zama yayi ya kira lambar wani suka gama magana ya kashe. Da yamma sai ga su Jalila da Ummi sun zo mata sallama za su wuce gobe. Murna sosai Aman take ta rasa ta ina za ta saka su. Ba su fi minti 30 ba suka tafi bayan sun ƙare mata nasiha akan zaman aure. Da daddare suna zaune Aman ta yi filo da cinyarsa kamar babu wani abu da ya faru, a hankali yake gyara mata gashin kanta wanda ya sha gyara sosai. So yake su yi magana ya rasa ta ina zai fara. Can ya tattaro nutsuwarsa ya kira sunanta cikin siga ta soyayya ya ce, "Baby." Ta amsa tana kallon shi ya ce, "Ina son mu yi magana in ba za ki damu ba." Ta gaɗa kanta bayan ta juyo da fuskarta. "Da farko zan fara gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na zama ma'aurata, alhamdulillah. Alhamdulillah. Na biyu kuma akan maganar Daddy ce, na san kin san waye Daddy kuma akwai abin da baki sani ba. Na zaɓi na sanar da ke ne saboda a yanzu in kika cire Mommy ba ni da wata ko wani abokin shawara da ya wuce ki a rayuwata. Na gamu da abubuwa biyu da suka zama min abin da nake kwana da shi, nake tashi da shi, na yi wa kaina alƙawari. Ko bayan raina ina son na cika burina. Na farko ke ce Aman, babban burina shine na ga na samar miki ‘yanci, ki zama kamar kowace ‘ya a duniya. Alhamdulillah burina ya cika. Na biyu Aman shine na hana Daddy cin zaɓen nan." Da sauri ta miƙe tana kallon shi jin maganar bambara kwai. "Abin da kika ji shi nake nufi," ya ba ta tabbaci don ya ga abin da take shirin tambaya ne. "Amma me yasa Habibti, me yasa?" Ya sauke ajiyar zuciya take ya shiga zayyana mata abubuwa akan Daddy.
Iyakar firgici ta shiga, kuka ta fara sosai tana jijjiga kai. Shi kan shi ji yake kamar ya yi kuka in ya tuno wai momi ce. Momi ce wacce aka sadaukar domin Daddy zai yi ya samu nasara. ‘Yan yatsunsa ya sa ya shiga goge ƙwallon da ta sako mishi, sannan ya jawo hanki mai kyau ya shiga share ma Aman idonta yana girgiza kai. Ni da nake son ki zama jaruma, ki taimaka min. In kuma tun farko kin yi losing hope, ya za a yi mi nasara? Goge ragowar hawayenta ta shiga yi da sauri tana kallon shi, ka gani ai na daina kukan ko? Na zama strong ko? Eh, kin zama, duk wasu shaidu suna ɗakina, na rasa yadda zan ɓullo wa abin. Ba komai, insha Allah za mu yi nasara, ta faɗa tana son gamsar da shi. Basu wani jima a falon ba suka nufi bedroom don kwanciya. Wanka Aman ta yi sannan ta ɗauro awala wanda ya zama kamar jikinta. Zaune ta samu Affan kan gado cikin doguwar jallabiya a sabuwa kal. Hijabi da doguwar rigar ta ne a hannunta. A kunyace ta karɓa ta juya toilet don saka kayan. Tana fitowa ta shafe-shafenta duk a kunyace. Sallah ya shimfiɗa musu ya ce mata bismillah, raka'a biyu suka yi sannan ya juyo ya kama kanta ya yi mata addu'ar da ma'aiki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Tambayoyi mata game da addini ta ba shi amsa, zuciyarsa sai harbawa take kamar za ta faso ta fito. Miƙewa ya yi zare mata hijabi ganin irin zufar da take duk da fankar da ke ɗakin. Me yake damun ki ne baby? Da sauri ta girgiza kanta. Amma kike gumi haka? Nan ma girgiza kai ta yi tana tuno labarin da Farida ta bata da suka yi waya. Dukkan alamu sun nuna yau kam kashinta ya gama bushewa. Ɗaya side ɗin gadon ta kwanta ta nannaɗe kafarta kamar alkaki. Duk sai tausayinta ya kama shi. Hawa gadon yayi ya matso kusa da ita da sauri tana miƙewa. Kallon ka ji kaina take mai murmushi ya yi riƙo hannunta. Ba abin da zai faru kin je, ki yarda da ni, ina tare da ke. Gyaɗa kanta ta yi take son yi don kawai ba wai ta yarda ba ne. Komawa ce ta kwanta tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. A haka dai a wannan daren sai da suka sama wa junansu farin ciki tukunna. Farhan ne zaune gefen sickbed ɗinsa yana da dannan waya. Zahiri ba wayar yake dannawa ba, hankalinsa na wani wajen. Dr. Bilal ne ya shigo. Uncle na take mishi baya, lalle mara lafiya an samu sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, amin, Uncle ya amsa yana kallon Farhan. Cross-checking nashi Dr. Bilal ya ƙara yi, daga nan ya yi signing discharge paper ya ba ma Uncle. Godiya ya yi sannan suka bar asibitin. Hajja ce tsaye a compound ɗin gidan suka shigo da sauri ta ƙarasa gaban motar tana lale marhaban da dawowa, gawa ta kira ni. Duk abin nan na Hajja ba ta san dalilin ciwon na Farhan ba, riƙo hannunsa ta yi ya shiga binta kamar raƙumi da akala har suka dangana da ɓangarenta. Cikin ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna da shi tana mamakin sauyawarsa haka. Mai gida, wannan wani irin ciwo ne haka? Murmushi ya yi kawai ya sake gyara zama, mutanen gidan suka shiga layi suna duba shi. Amsawa yake kawai amma sam zaman shi a falon ba abin da yake tuno mishi sai Aman. Naim ya shigo cikin farin ciki ya hugging ɗin Farhan. Welcome back bro, mun yi missing ɗinka. Taɓa baki a jata a hankali ta furta, iyayen banza. Murmushi dukkaninsu suka yi da sun riga sun saba da halin ta, miƙewa suka yi a tare. Suka bar mata falon suka nufi fat ɗinsu. Wanka Farhan ya jawo wayar shi ya shiga duba hotunan Aman da ya sha ɗaukar ta ba tare da ta sani ba. Hannu ya sa ya goge siririn hawayen da ya biyo gefen fuskarsa ya yi marking ɗinsu gaba ɗaya. Ya kai hannunsa kan delete, kiran Nana ya shigo wayar. Ringing ɗaya biyu ya ɗaga. A sanyaye don gaba ɗaya tausayin kansu yake. Hello ya furta a hankali. Da sauri ta miƙe daga kwancen da take da ta ji muryar shi, duk tunaninta Na'im ne zai ɗaga. Tun da dama wayar na hannun shi. A rikice ta amsa jin yana tambayar. Kina ji na? Yes, ya kake? I'm so happy da na ji muryar ka, ya jikin naka? Ka samu sauƙi ko? Ta faɗa duk a rikice.
Kwantar da hankalinki, ina lafiya, zuwa gobe zan zo na ganki. Na yi missing ɗinki. Kamar an sa ta aljanna haka take ji a lokacin ta ce, "Shikenan sweetheart, ina jiran ka. Na yi missing ɗinka sosai, zan kira ka anjima, ina fatan ba damuwa." "Ba damuwa, ki kira ni duk lokacin da kike so, na gode." Hanging wayar suka yi a tare, ta yi wani mugun tsalle tana kallon Hani da ke zaune kamar mutum-mutumi tana kallonta. "Sister, kin san me?" Ta menene? Ta amsa tana son jin ƙarin bayani. "Farhan ɗina ya dawo, ashe still yana so na. Congratulations, I'm happy, at least ko ba komai kin zama zaɓi na biyu. Gaskiya kina da nasara." Shiru ta don ta san Hani magana ta faɗa mata. Sharewa kawai ta yi don a good mood take kuma ba ta son a ɓata mata shi. Ƙarfe 4:30 agogon bangon falon Aman ya nuna mini. Da sauri na gyara zaman face mask ɗina na hanyar ɗakin Aman ɗin. Tun daga ƙofa nake jin sautin murya Affan yana bata haƙuri yana roƙonta. "Ki haƙuri baby. Please ki haƙuri, ki daina kukan nan." Shiru tai sosai, ajiyar zuciya ta yi ba tsayawa. Ganin irin tashin hankalin da yake ciki ne ya sa ta tsaida kukan da take. Ta sakar mishi murmushi mai kyau. Hannu biyu ya sa ya ɗaga ta zuwa toilet yana ta aikin sannu ba ƙaƙƙautawa. Murmushi na a raina na ce, "Allah sarki Aman, an shiga layin manya." Bayan sun yi sallah ne suka koma barci, sai wajen ƙarfe 10 ƙarar waya Affan ta farkar da su. A hankali ya shafi gefen fuskar ta ya ɗau wayar ya fice tare da jawo mata ƙofa. "Kana ji na Affan?" Daddy ya faɗa cikin ɗaga murya kafin ya yi Affan ɗin ya yi magana. Ya ci gaba a zafafe, "Ka tabbatar ka maida musu da ‘'yarsu yau ɗin nan ba gobe ba. Na rantse maka da Allah, ka ji ko, in har na ji labarin ta ƙara kwana gidanka sai na yi mugun saɓa maka." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Dafe kansa Affan ya yi wanda yake jin wani irin juya kamar zai faɗo. Jin lallausan hannu ya yi a kan kafaɗar shi, da sauri ya juyo ya ga Aman tsaye tana mashi murmushinta mai kyau. Komi tsanani yana tare da sauƙi, ka dogara da Allah. Ko ma menene gida gida kai kawai yayi yana mata kallo. "Ina son ki sosai." Rungume shi ta yi, ya kuwa sa ƙarfi ya ƙanƙame ta yana jin wani irin sanyi na ratsa zuciyar shi. Sai da ta ji zuciyarta tana bugawa komai normal sannan ta sake shi suka juya bedroom da shiryawa. A wajen breakfast ma kallonta kawai yake duk inda ta yi juya fork ɗin hannunsa yake. Ya kasa kai ko da slice ɗaya na chips bakin shi. Motsawa ta yi sosai gefensa ta ɗora cinyarta ɗaya akan tashi. Ta shiga ciyar da shi kamar ƙaramin yaro. A tare suka shiga kicin suka gyara komai duk da kawai daurewa take amma ba ta jin daɗin jikinta. Fita ya compound ɗin gidan ya kira Momi ya sanar da ita yadda suka yi da Daddy, kwantar masa da hankali ta yi amma ita kanta bata sanya za ta ɓullo wa Daddy akan maganar ba. Sam ya kasa tsayawa ya ma saurare ta. Nana ma ta yi nata amma ya yi banza, don haka ne ma gaba ɗaya ta yi losing confidence akan lamarin. Yau kwana 3 da kiran da Daddy ya yi masa ya rasa yadda zai ɓullo wa al'amarin, duk tunaninsa ya ƙare. Takardun da ya haɗa da clips ɗin evidence ɗin ya ɗebo yana sake dubawa. Wayarsa ya jawo da take ta ƙara, "Hello Mommy," ya furta, muryar shi fal damuwa. "Affan, na samo mana mafita, ina ga ka yi amfani da duk wasu shaidu da ka gama samu a kan Daddy ka tura masa a waya. Hakan zai sa hankalin shi ya koma wajen abin ya manta da maganar wata Aman." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ni ma tunanin da nake kenan Mommy, amma ina tsoro, ina jin tsoro." "Haba Affan, sai da abu ya zo ƙarshe, kar ka damu, zan taya ka da addu'a." Ya ce, "Shi kenan Mommy." Ta ce, "Yauwa son, ka gaida Aman." Juyawar da Mommy za ta yi suka yi ido huɗu da Daddy a tsaye fuskarsa kamar gauta. A rikice ta saki wayar ta dafa ƙirjinta. Cikin zafin nama ya ƙaraso ya damƙe hannunta.
Dama na san duk abin da yake faruwa da hannunki ciki. Ƙiyayyar da kike min har ta kai haka, ni kuke son ganin baya ke da kantalallen ɗanki ko? Gefe ya wurgi da ita ta bugo da gefen garbin ta ya take mata hannu. Sai da ta yi ƙara wata zabgegiyar igiya ya jawo daga cikin wata durowa ya ɗaure mata baki da hannu gaba ɗaya. Ni zan yi ƙarshen ki kafin ki ga ƙarshe na. Hannu ya sa ya ɗauke wayarta ya fice tare da saki a ƙofar ya zare ki ɗin ya fita yana huci. A zaune ya tarar da Farhan da Nana suna hira. Ganin sha'awa da sauri ya ƙarasa kamar wani yaro. Dama ya sa an yi mishi bincike a kan Aman da alaƙarta da familin Kurfi har alaƙar Farhan da Nana da kuma kwanciyar Farhan a asibiti da dalili da an sanar masa. Kai ne Farhan ya tambaya yana ƙare mishi kallo za mu waye da kan kujera da yake cikin girmamawa ya gaishe shi. Ka amsa min kawai, kai ne Farhan ko ba kai ba ne? Ni ne Daddy, ya faɗa kansa tsaye. Ya ce tashi ka fitar min daga gida. Daddy na ta furta da ƙarfi ya ce ki min shiru. Ya faɗa mata yana kallon Farhan a tsorace ta bi Daddy da kallo saboda wannan ne karo na farko da ya taɓa mata tsawa. Cikin tsawar ya ƙara da cewa Farhan ya fita yana nuna masa gate. Da gudu Nana ta kwasa tana kuka ta cikin gida. Tana kiran sunan Momi, jin shiru ya sa ta durƙusa a gaban wajen tana kuka sosai. Momi na jin ta amma ba bakin magana, kukanta kawai take ita ma. Da ƙyar Farhan ya kai kansa gida saboda ɓacin rai ba taɓa wulaƙanta shi irin yadda Daddy ya masa yau ba. Har gaban mota ya raka shi yana zagin shi kamar ya yi masa wani laifi. Uncle Abba da Abba Na'im ya tarar suna magana, fitowa ya yi dafa da ƙirjin shi yana tangaɗi kamar zai faɗi. Da sauri suka yi kan shi, Uncle ne ya tallafo shi jikin shi yana mamakin abin da ya fitar da shi duk da ba ƙarfi jikin shi. Numfashi ya shiga ja da sauri da sauri kamar yadda Dr. Bilal ya koya mashi har aka samu komai ya daidaita. Babban abokin Alhaji na Aliya ya kira ya sanar da shi abin da yake faruwa. Shawara ya kai a kan Sado a guest house ɗin shi da ke Ahmadu Bello. Canja akalar motar Daddy ya sa direba ya yi suka nufi can. A harabar gidan ya tarar da manyan yaran Barde da shi Barde ɗin fuskar nan ba rahama. Wuce su yayi suna masa kirari ya nufi falo. Zaune aminin nasa yake zagaye da 'yan mata su biyu suna mishi tausa. Sallamar su yayi suka wuce suna kaɗa jiki kamar mazari. My Excellency, kana cikin damuwa. Na Aliya ya furta yana miƙewa. Sosai Honorable yana cikin tashin hankali a cewa yayi family na ke son ganin bayana ai abin da ciwo. Dariya na Aliya yana shafe gashin bakinsa. Kai ne ya Excellency duk ka jawo. Ka daɗe da sanin matarka ba ta son ka. Ka ci gaba da zama da ita saboda son da kake mata. Ai gashi nan tana neman ganin bayanka. Honorable, duk ai yanzu ba wannan ba, Affan yana da duk wani record namu har da kai a wajensa kuma shirye-shiryen fallasa mu yake. Ya kake ganin za mu ɓullo abin? Ya tambaya yana fitar da iska mai zafi. Cikin ƙaraji na Aliya ya tashi ya ce wata ya faɗa da ƙarfi, kana nufin abun ba iya kanka ya tsaya ba dama. Kan bala'i lallai yaron nan ya ɗebo ruwan dafa kanshi. Duk yadda za ka yi cikin kwana 2 ka tabbatar komai ya dawo wajenka. Duk wasu rekod da komai in ba haka ba ni zan sa yarana su karɓo min ta ƙarfi. Da sauri Daddy ya girgiza kai. Ba za a yi haka ba Honorable. Ni da kaina zan je gidan Affan ɗin. Dole ya fito da su. Ita ma uwar na san hukuncin da zan mata. Ba na son gamawa da ita ne, ka san ita ce cika alƙawarin dodo. Ta ba baki na Aliya yana zagaye ɗakin da hankalinsa baya jikin shi. Jin har da shi a waɗanda Affan yake son tonawa, da haka suka yi sallama na Aliya ma na raya abubuwa da dama a cikin ran shi. Sai uwa aka ce laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu dakata da wannan labarinmu na yau. Sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku. Bisalam, mu kwana lafiya.